Hijiriya, wanda ya dace da 23 ga watan 10 shekara ta 2024 miladiya. Muna darasi na 46 a cikin wannan littafi mai albarka na Zadul Mustaqni, Zadul Mustaqni, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan, ƙofar Gadon Ƙaya, Kano, Najeriya. Muna cikin shuruɗus sala, sharuɗan sallah. Satin da ya gabata mun yi magana akan hukuncin yin sallah a cikin ɗakin Ka'aba da hukuncin yin sallah a saman ɗakin Ka'aba. To shine malam ya ci gaba da cewa wa minha, daga cikin sharuɗa na sallah akwai istiqbalul qiblati, fala tasihhu bidunihi illa li ajizin wa mutanaffilin rakibin sa'irin fi safarin, wa yalzamuhu iftitahu as-salati ilayha wa mashin, wa yalzamuhu al-iftitahu war-ruku'u was-sujudu ilayha, wa fardu man qaruba min al-qiblati isabatu 'ayniha wa man ba'uda jihatiha. Malam ya ce daga cikin sharuɗan ingancin sallah, sallah ba ta zama ta inganta sai an fuskanci alƙibla. Menene alƙibla? Shine alka'batul musharrafa, ɗakin Ka'aba maɗaukakiya, saboda Allah ya ce fa walli wajhaka shatr al-masjidil haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara. Don haka wannan aya tana nuna musulmi bai zai yi sallah ba sai ya kalli Ka'aba, ya fuskanci alƙibla. Kenan istiqbalul qiblati sharhun ne, shartun ne li sihhati as-sala ma'a al-istita'ati wal qudra. Amma ya zama mutum zai iya kuma yana da iko. Wannan sharɗi na sallah sai in mutum zai iya kuma sai in yana da iko. Kenan wanda bayi da ikon kallon alƙibla lokacin da ya zo sallah, to zai iya sallah bai kalli alƙibla ba, tunda bayi da iko. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Sannan kuma kenan idan yin sallah bai kalli alƙibla ba saboda bayi da iko, to sallarsa ta yi. Duk wanda ya yi sallah bai kalli alƙibla ba ba tare da wata larura ba, to sallarsa ba ta yi ba saboda babu sharaɗi a ciki. Kuma mun karanta da ku, duk lokacin da ibada ta rasa sharaɗi, to wannan ibada Allah baya karɓanta. Shi yasa malam ya ce fala tasihhu bidunihi, sallah ba ta inganta bidunihi, ai biduni istiqbali alqibla, ba tare da an fuskanci alƙibla ba. Kamar yanzu wani ya zo ya ce zai sallah, ya zo ya ƙadi ƙamata sallah ya komai kawai sai kalli nan, ya yi ƙadi ƙamata sallah ya yi komai kawai sai kalli nan. A ce kai nan fa ba alƙibla ba ne, nan ne gabar alƙibla, sai ce ba zan kalla ba. Ya yi sallah lafiyayya da karatu da ruku'i da tasbihinsa da komai, sunan sallarsa baɗila, lalatacciyar sallah ne. To amma da za a kawo wani bawan Allah bai da lafiya, ko motsi ba ya yi, an ajiye shi yana kallon nan ɗin, yana kallon ina nan, kudu ko arewa. Ya zo zai yi sallah, ko motsi ba ya yi, kuma lokacin sallah ya yi. Kawai ya kabbara sallah, gadonsa yana kallon nan, sai ya kalli kudu ko arewa, sallarsa ta yi. Limaza? Saboda babu istita'a, babu kudura, ba wanda zai juya shi, wataƙila baya iya magana, amma kuma da hankalinsa. Da haka yayin da mutum jinya ta kama shi, rashin lafiya ya kama shi, yana kwance a gado kuma baya kallon alƙibla, kuma ba zai iya juyawa ba, kuma ba zai iya yi wani magana ba. Akwai ciwon da zai same ka kana kallon mutum, Ka san wane ne, amma ka buɗe baki ka ce ga abin da kake so, bai zai yi ba. Ka ɗaga hannu ka yi haka haka, hannun bai zai ɗagu ba. Allah ka raba mu da irin wannan ciwo. To kuma kana cikin hankalinka, kuma lokacin sallah, kuma kai ba gabar kake kallo ba, ya za ka yi? Ka kalle ta, saboda an ce ma'al qudrati wal istita'a. Dole ne fuskantar alƙibla idan akwai iko da dama. To wannan bai zai iya yi ba. Ko kuma da ikon da damar, ko kuma in ce da ikon amma babu damar. Me bambancin da iko ba dama? Da iko yana da ƙarfin zai iya yi, yana da ikon yi. Damar fa ba a ba shi damar ya yi ba. Wala Allah ya faɗa hannun azzalumai macuta, yana cikin wani yanayi, an ce kowa ya kalli nan, duk wanda ya motsa ya juya wani guri za mu harbe shi. Kuma ga lokacin sallah ya yi, amma kuma kudu yake kallo ko kuma arewa yake kallo. Yanzu nan kaga dama ai iko, me iko? Ƙarfin jiki da lafiyar ya motsa jikinsa ya kalli alƙiblan, akwai ko babu? Shine alƙudura. To amma alistita'a fa, damar ko ikon babu, saboda yana juyawa za a harbe shi. Wataƙila wanda suka kama shi ba sa sallah, ko kuma suna sallah amma ba su yarda da yin sallar ba. To ya zai yi? Sai ya bari sallah ta wuce mai, ya yi ƙadiƙa mata salatinsa yana kallon kudunsa kawai. In kun lura, shari'a akwai flexibility a ciki, tana da taushi. Duk abin da kaga an matsanta to za ka iya ne, amma da ya zarar ba za ka iya ba, an sauƙaƙa. Ina fatan kuna ganewa. Shi amfani irin wannan karatun, yanayi zai iya sa ka ka faɗa haka. Ko a je ana jinya ka a asibiti, ciwo ya yi ciwo, 'yan jinyan sun tafi wanka, sun tafi siyo magani, lokacin la'asar ya yi, gashi kana ganin magariba za ta wuce, kuma gadonka ba alƙibla yake kallo ba, kudu yake kallo ko arewa yake kallo, kuma ba za ka iya magana ba, wataƙila an sa ma wani abu a maƙogwaronka ba ka magana, ba za ka iya nuna wani ka ce a juya ka ba, kuma ga lokacin sallah zai wuce, ya za ka yi? Ka yi ƙarƙa mata salatinka, ka yi sallah a haka, saboda baka da iko. Kaga wannan kuma akwai damar amma ba iko. Damar ba wanda ya hana shi damar, amma jikinsa ne bai ba shi ba. To duk wannan ne ku gane duka dokar da aka kafa din na dole a fuskanci alƙibla sai inda iko. Shi yasa malam ya ce illa li'ajizin. To wannan shine duk bayanin da na yi. Illa li'ajizin, sai ga wanda yake gajiyayye. Sallah ba a kalli gabar ba, bata inganta ba sai ga gajiyayye wanda aka kama shi aka ɗaure shi. Allah ya ce fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah daidai gwargwado. Walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Wannan aya tana aiki ga wanda bai samu dama ba, bai samu iko ba. Barayi suna iya tsare ka a hanya a irin wannan ƙasa tamu, Allah ya shiryar da su ya ba mu lafiya, zaman lafiya, sai su zubar da ku awa 2. A ce kowa ya yi rubda ciki, duk wanda ya ɗaga kansa zai ji bindiga. To sun kwantar da ku ƙarfe 6 saura kwata, kuma ba za su ɗaga ku ba wataƙila sai sun gama operation ɗinsu 10 na dare. To ya za ka yi? Sai ka bari sallah ta wuce maka? Ka sani ko kashe ka za su yi? Za ka yi sallah a wannan yanayi. Kaga yanzu wannan ƙudura ɗin kana da shi, amma istita'ar damar babu, saboda kana ɗaga kanka za su ce kai wannan mai tsaurin ido ne, sai su harbe ka. To idan kana da fiƙihu a addini, kana gane abubuwa, to za ka yi sallarka a haka yadda kake. Ita kanta taimamar sai a yi ta yadda ta samu. An fahimci wannan? Idan aka kama mutum ɗaya kenan. To kuma ga wani ma in aka soke kafa aka tsire ka, Allah kiyaye. Akwai tsire mutum ko soke shi ko kuma a ɗaure shi, a kama mutum a sa shi a jikin itace, A ɗaure ka kana kallon yamma, su yi banza da kai su tafi su barka, wataƙila sun ma manta da kai, kuma lokacin sallah ya yi, kai kuma kana kallon yamma. To duka irin wannan karatun shine zai menene? Shine zai zaka tuno, sai kai ta sallah a haka. Ba za ka bari sallah ta wuce ka ba, ba za ka iya istiqbalul qibla ba. Malamai suka ce fa innahu yusalli hasab halihi, zai sallah ne daidai gwargwadon halin shi kawai. Hadarin mota kuka yi, Allah kiyaye, kun faɗi, wasu gawawwaki ne duk a gefenka, kai kuma ka rugurguje, ka karye, ƙafarka karaya uku, hannunka ya gutsire, Allah kiyaye, gangan jikin kawai kake iya motsawa, kuma kana so kai sallah. Kuna cikin daji, kuna ta ihu, kuna neman taimako, ba a zo aka kawo taimako ba, kuma lokacin sallah yayi. Wataƙila tun da isha'i kuka faɗi, kana so kai isha'i, wataƙila ba za a waiwaice ku ba sai gobe da safe ƙarfe 10, ƙarfe 11. Sai ka bari asubahi ta wuce ma, isha'i ta wuce ma, za ka yi sallah ne a bisa yadda kake. Kenan sharaɗi gajiyawa yana jefar da sharaɗi. In mutum ya gajiya, sharaɗi yana faɗuwa. Ya ce wa mutanaffilin rakibin sa'irin fi safarihi, wanda yake sallan nafila yana kan abin hawa shine rakib, sa'irin matafiyi a cikin tafiya tasa. Wannan ya halatta mai sallan nafila akan dabba yayi sallah bai ga gabar ba. Abinda nake so na ce, ba dole ba ne, ba sharaɗi ba ne in sallan nafila ne, in kana kuji fa, in sallan nafila ne kuma kana kan tafiya kuma kana kan dabba. Wa mutanaffilin rakibin sa'irin fi safarihi, yani yajuzu lahu an yusalli biduni istiqbali al-qiblati fi safarihi. Kana so kai nafila, kana kan abun hawanka, baka kallon gabar, ba a ce sai ka tsaya ka kalli gabar ba. Halatu safari. Wannan nafila tana da yalwa, ma'ana an halatta a yi sallan nafila amma in akan abin hawa ne, amma in ana tafiya ne, ba wai haka kawai a gidanka ka juya ka kalli wani guri ba ka kallon gabar ba wai sallan nafila ne, ba haka ake nufi ba. Suka ce li annan nafilata awsa'u min al-farida fa yubahu an yusalli an-nafilata ila ghairi al-qibla fi halati safar. Ya halatta mutum in dai tafiya yake, yanzu kamar motoci da suke ruga gudun nan suna gudu, kana da alwalaka ba sai ka kalli gabar ba, kawai Allahu akbar kai ta nafilarka. In direba ne kai wannan bai zai yi ba, kana aiki, amma an tuka ka ake yi fa, kai ta nafila. Yanzu irin tafiyar dare da ake ana kwana, ƙarfe 3 ka tayi duk kai kiyamul lailinka, ko ina take kallo, ba sharaɗi ba ne idan dai kana kan abun hawa kuma kana kan tafiya wai sai ka kalli gabar. A'a, za ka iya yi ba ruwanka a inda akan abun hawa. Aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana yin sallan nafila akan dabbarsa duk inda, wato dare cikin dare ko yaushe, duk inda ta fuskantar da shi. Hadisin Bukhari da Muslim. Me haka? Wannan min ajli tawsi'ati ala nasi fi husulil ajri ne, don a yalwata wa mutane su samu lada mai yawa. Kar a ce wai sallar nafila dole sai ka sauka. A'a, ka ta yi. Yanzu kamar a jirgin sama za ka yi ta nafila, a manya-manyan makapolos, dogayen motoci manyan nan, kai ta nafila ko ba a kalli gabar ba. Kenan waɗannan dalilai an baka dama kai sallah ba tare da ka ga alƙibla ba, tunda nafila ne kuma akan tafiya ne. Wa yalzamuhu iftitahu salati ilaiha.
To sai malam ya kawo wani ƙa'ida. Amma in za ka fara buɗe sallah, sahihin zance, duk da wasu sun ce a yi sallar mutlaƙan haka, to amma a zance a ok, afwan, malam ya faɗa cewa yalzamuhu, amma a sahihin zance ba lazimi ba ne, ba dole ba ne. Amma nan malam ya kawo ƙa'ida sai an fara sallar ana kallon gabar. Me ake nufi? Laisa bilazimin. Yanzu shi mai littafi wannan bayan ya yi mana maganar a yi sallar nafila ba a kalli gabar ba, ko? To daga ƙarshe sai ce amma in za ka fare ta ko akan dabban ne, sai ka tsaye da ita ta kalli gabar, Allahu akbar, kabbarar ka ta harama ta nafila ta kalli gabar, to sai ka saki dabba ka ta yi kudu ko ta yi arewa. Haka ne ko? To amma zance mafi inganci, wasu malaman suka ce wannan maganar ta shi wannan malami mai littafi ba dole ba ne, ko da kuwa a fara nafilar taka baka fara da kallon alƙibla ba, laisa bilazimin. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin yana cikin masu bayani da sharhi akan wannan cewa ba lazimi ba ne. Kawai ko ina dabba ka ta kalle ka, ka buga kawai. To, wasu malamai sun ƙara sun ce mai tafiyar ƙafa ma fa shi ma an ba shi wannan dama. Kamar ya wanda yake tafiya a ƙasan ƙasa, ba wanda yake tafiya a gadon bayan dabba ba, mai takawa da ƙafa. Wa mashin wal mashi fi safari aidan yusalli ainama tawajjaha wa huwa mashin. Mutum zai iya niyyan yin sallah yana cikin tafiya yana ima'i, kuma duk inda ya fuskanta yi sallarsa. Me yasa suka ce ƙiyasan alar rakibi? An yi ƙiyasi akan matafiyi. Me dalilin ku? Suka ce ai abu ne mai sauƙi ai. Shi mai tafiya a ƙasa shi ba matafiyi ba ne? Rahusar da aka ba wa matafiyi shi baya ciki? Suka ce idan ma ka duba da wanda yake kan dabba da wanda yake takawa a ƙasa, ba ya fi cancanta a bashi rahusa? Na'am? Mai tafiya a ƙasa. To sai suka ce duk da nassi hadisi ya nuna annabi ya yi sallan nafila a kan dabba yana tafiya, to za a yi ƙiyasin matafiyi a ƙafa shi ma a shigar da shi wannan babin yi sallan nafilansa inda yana kan tafiya ne ko ina ya fuskanta. Kun fahimci wannan? Wannan wata magana ce cikin maganganun malamai. Wa yalzamu iftitahu salati ilaiha, wa yalzamu al-iftitahu war ruku'u was sujud ilaiha. Da buɗe sallah da ruku'i da sujada a kalli gabar idan ba za a cutu ba a lokacin da ake yin tafiyar. Wannan wani ƙarin haske ne. Wasu suka ce a'a, ai akwai wahalarwa. Ya za a ce mutum yana cikin sallah in ya zo zai ruku'i da dabbar tasa sai ya juya ta ya kalli gabar, in ya ɗago daga ruku'i ya dawo ya ci gaba da tafiya, sannan in ya zo zai sujada sai ya juya ya kalli gabar. Suka ce a'a, la yalzamu, ba dole ba ne. Kenan wannan wa yalzamu din la yalzamu, wasu sai ka ce wasahihu la yalzam, wasahihu la yalzam. To sai kuma bayani akan menene shari'a ta ɗora wa mutumin da ya zo yin sallah ga shi ga ɗakin Ka'aba. Jama'a, akwai bambanci tsakanin mai sallah a nesa da Ka'aba da mai sallah ga shi ga Ka'aba yana kallonta. Mai sallah a nesa da Ka'aba ba a wajabta masa Sai ya fuskanci exactly daidai wa daida inda ɗakin Ka'aba yake ba. Me aka lazumta masa? Jihar. Jihar. Mana inda ake tsammanin nan Ka'aba yake. Yanzu duk musulmi duk inda yake, in ya kalli gabar ba cewa zai a nan Ka'aba take ba. Amma yanzu daidai ne in an ja layi za a samu ya taɓa Ka'aba? Ba lallai ba ne. Me yasa shari'a ta yi sauƙi? Suka ce li ta'azzur isabatu ainil Ka'aba, saboda zai wahala, ba zai yi ba a samu exactly haƙiƙanin inda Ka'aba ɗin take a ce za a yi sallah. Yanzu nan mu nan masallacin Usman bin Affan an yi mana shi yana kallon gabar. Mu a wajenmu da mu da ku Ka'aba muke kallo ko? Amma ba mamaki da za a sa tape a ja, a ja, a ja, a ja, wataƙila a samar da mu can wajen bayan Darut Tauhid ko Hilton. Wallahi tallahi. Ko ka ji kama a can wajen Masfala. A can ka ƙare. Yanzu in tambaye ku, zai yiwu wanda yake nesa da Ka'aba a ce dole sai ya samu seti? Yawwa. Shi yasa ya ce shataral masjidil haram. Shatara. Me shatara? Jiha, ba ain ba ne. Shatara ba exactly ba ne. To duk wanda suka fahimci cewa wanda yake nesa da Ka'aba wai sai ya ɗauki seti, sai an ɗauko ni compass, wannan irin wanda ake sa na auna alƙibla, an ɗau auna. To inda ba su da injin da za su auna ba, ƙauyen da ba su da shi, kawai ku nuna musu ga mafudar rana, ga mafaɗarta. Mutanen ƙauye ya suke gane gabar? Ina rana ta fito kawai Allahu akbar, shikenan. To wannan shine shari'a. Ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Yanzu idan mun ce muna kallon Ka'aba ko? Duk yanzu ba ga kunan kuna kallon, duk kowa ba ya kallo gabar ba. Kowanne ku gadararsa gabar yake kallo. Ga can wani a ƙarshen masallaci, wai shi ma nan gabar ne, kai ma nan gabar ne, kai ma nan gabar ne, kai ma nan gabar. To mu ana, to ga wani masallaci a can Tal'udu, shi ma gabar ne. Ƙofar Ruwa shi ma fa gabar ne. Kurna shi ma duk gabar ne. Ka'aban faɗinta iya ina ne? Ba ta kai ba. Ba ta kai nan girma ba, ba ta kai masallacin nan girma ba. To ko masallacin nan ne aka kafe shi aka ce wanda ya sahu a can gurin ya kalli haka, har da wani kamewa yana subhanallahi kaza kaza, inda za a saita ba saitin Ka'aban yake ba, amma wajen jiha ɗinta, jihar gabar ɗin kawai ake so a fuskanta. Wannan shine hukuncin wanda yake nesa da Ka'aba. Mun yi ta fafatawa da wani bawan Allah masu harkar alƙibla akan wannan masallacin namu. Sai ce ai malam, wannan masallacin na kuma na gadon ƙayan nan ya kamata a gyara masa alƙibla. Na ce kamar yaya? Bayan wannan wahalar da muka sha aka yi a gyara alƙibla. Ya ce ai na gwada, ina da na'ura da kwamfuta na gwadawa. Na ce wa ya sa ka ka gwada? Wa ya sa ka? Wa ya ce wai ai da aka sa rula, wai rula ya ɗoro daga ɗakin Ka'aba. Ka ji ba rigima. Wai sai ya taho da ita wai har gadon ƙaya, wai sai ga wai rular ba ta hau kan masallacin daidai ba, ta ɗan kauce. Ko map ya bi. Na ce Allah cewa shatara. Kun fahimci wannan? So kada ku wal da kanku. Yanzu ko a nan layin kawai a wannan titin, in ka miƙe daga nan har zuwa Kurna Asabe da Wanau, titi ɗaya ne ka gan shi nan a miƙe tarwal. Daga nan ka miƙe har Na'ibawa, duk ba akwai masallaci a nan ba? To yanzu duk masallatan da suke haka ɗin nan, kowa ɗin gindin Ka'aba yake kallo? Ba zai yi ba. Amma wanda ya ɗan kauce haka, ya ɗan shiga haka, to in kun ga tafiyar ta yi tafiya sai ga ya ɗan juyo, shi kuma yana kallon haka, yana kaucewa. Duka dai malam kwatance ne ake yi da hasashe inda wurin yake. Bari in buga muku misali yadda za ku iya ganewa. Yanzu ni ina zaune a nan ina kallon yamma, A iya abin da na sani, inda za ku tambaye ni ina Jami'ar Bayero take, me zan ce? Tana ina? Tana nan. Jami'ar Bayero tana ina? Tana yamman nan, tana biyu ke, tana haka, sai na nuna haka. In na ga dama zan ce yanzu ina kallon Jami'ar Bayero ne. Amma yanzu da za a sa rula a ja, wataƙila sai dai a tarar da ni a Ɗorayi ko a tarar da ni na kusa Fanshekara ma. Amma ba wani mai hankali da zai ce, "Malam, ya za ka ce jami'a tana nan, ba a nan take ba?" To a ina take? A nan take. Amma ba a lazimta mun sai na ce ga setin ƙofar old site ko masallacin Jami'ar Bayero ga inda yake, sai na nuna da yatsata ba. In kun gane wannan shikenan. Sai hukunci na biyu. Sai malam ya ce wa fardu man qaruba min alqiblati isabatu ainiha, amma wa man ba'uda jihatuha. Shikenan, ga yadda karatun yake. Wanda yake gashi ga Ka'aba, gashi ga gindin Ka'aba, farilla a kansa shine mai isabatu ainiha. Lalle sai ya yi bitin lalle exactly inda Ka'aba din take. In baka gane ba, wanda yake dawafi bai da uzuri ya kauce, yana dawafi ga ɗakin a gabansa. Shi yasa za ka ga sahun ɗakin Ka'aba ba daidai yake da sahun masallacin wajen Ka'aba ba. Sahun ɗakin Ka'aba yake, masallacin Ka'aba gaba ɗayansa haka yake, round yake, a kewaye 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 yake. Saboda me? Wa fardu man qaruba min alqiblati isabatu ainiha. Wanda duk yake kusa da alƙibla, qaruba, to lalle sai ya me? Sai ya saita ta. Ka tabbatar kana ganin ta. Wanda ya je umra, wanda ya je hajji, in dai zai nafila, zai sallah, to ya tabbatar yana me? Yana kallonta. Inda za a ja zai taɓa jikinta. Amma wa man ba'uda fa jihatuha, wanda kuma yake nesa fa jihar, to shine shatar, jihar. Ina gidan Murtala yake? Yana nan, yana nan gidan Murtala, dogon gida gidan Murtala yana nan, yana nan, ma'ana jihar nan yake. Ina Kurna Asabe take? Sai in ce tana nan, Kurna tana nan, nan haka. Jiha na nuna, ba ainu Kurna na nuna ba. Kenan duk wanda yake nesa da Ka'aba, jihar ta zai nema, ma'ana inda take zai tinkara. Yanzu wanda zai tafi Maiduguri kam, wai ina zai? Ha? Ba nan zai ba, gabar take ai. To amma za a ce setin Maidugurin yake? A'a, wa man ba'uda jihatuha, wanda duk yake nesa kawai ya tinkare ta. Allah ya ganar da mu. Kenan wannan ya ɗan ƙara mana haske a ga wanda yake sallah dakhil Masjidil Haram da kuma wanda yake wajen, ba ni sunan shi, Masjidil Haram. Wanda yake baya kallonta da ido, iri na irinka, jiha zai nema. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma bainal mashriqi wal maghribi qibla. Shikenan, tsakanin mashriqi da maghribi, hadisin Tirmidhi, alqibla ne, riwayar Abu Huraira. Hatta mutanen Madina su ma suna da wannan hukuncin. Haka ake yin kiyasi akan dukkan jihohi gabaki ɗaya da wurare. Wannan taisir ne daga Allah. Fa walli wajhaka shatar al-masjid al-haram, jihat al-masjid al-haram kenan. To sai gaba. Fa in akhbarahu thiqatun bi yaqinin aw wajada mahariba islamiyya amila biha. Wa yustadallu alaiha fi as-safari bil qutbi والشمس والقمر ومنازلهما. وإن اجتهد مجتهدان فاختلفا جهة لم يتبع أحدهما الآخر، ويتبع المقلد أوثقهما عنده، أوثقهما عنده. To sai wani karatu. Idan mutum ya zo wani gari bai san ina gabar take ba, to ana so ya tambayi amintacce. Kun ga wani karatu ko? Duk wanda ya je gari baƙunta zai tambayi a ina alƙibla take.
To ya nemi amintacce, yardajje, ya tambaye shi. Kaka je ka tambayi watakila wanda baya sallah, ko ka tambayi wani fasiki, ko ka tambayi wani fajiri, ko ka tambayi kaza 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 da sauransu. Ka nemi amintacce. To ni da nake bako ne zan gane amintacce? Ka kwatanta. Fa in akhbarahu thiqatun bi yaqin, idan wani amintacce ya bashi labari da yaqini, ka ji fa malam, kar fa kai sallah sai ka tabbatar da yaqini ga gabar, shikenan. Aw wajada mahariba islamiyya. Yanzu a nan gurin malam ya gaya mana ta yaya bako wanda bai san gari ba yake gane alƙibla, da dalilai ne guda biyu. Na ɗaya, in akhbarahu thiqatun bi yaqin, wato ya nemi amintacce ya bashi labari. Dole mai bashi labarin nan ya zama thiqa ne, amintacce ne, ko kuma mai kiyayewa ne, mai kula ne. Idan ka zo ka tambayi wani mutum, malam da Allah ina ne alƙibla, sai ce ina tsammanin fa nan ne gabar ɗin nan, a ba yaƙini ba ne, ya zama bizan. Malam da Allah malamai ina ne alƙibla, a muna tsammanin fa kamar nan ne, muna tsammanin kamar nan ne, wannan ya zama mai zan. Shi kuma ya ce akhbarahu siqatun bi yaqinin, amintaccen mutum ya baka labari ya ce yaƙini tabbas nan ne gabar. Allah sa kuna ganewa. Akhbarahu siqatun bi yaqinin, ɗaya kenan. Dalili na biyu da zaka iya gane alƙibla ko kana matafi ko kana bako a gari, aw wajada mahariba islamiyya amila biha. Maharib jam'i ne na mihrab. Mihrab shine wato ina at-taqa allati fi qiblati al-masjid, irin wannan ɗakin liman din mihrab, wato wannan kamar ɗan yusalli fil mihrab ake cewa. Ni me zan ce da Hausa ne mihrabin nan? Me ake cewa mihrabi da Hausa? Haka dai muke faɗa ko mihrabi. To mihrabi kun dai gane me ake nufi, ina fata ana fahimta. To wasu abin da suke ce mihrabi shine alama ce a kowane masallaci da ake yi alamar alƙibla. To yanzu mu meye alamar alƙibla a masallacinmu? Hancin liman. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Hancin liman shine alamar alƙibla ne. To idan ka ga hancin liman mihrabi na musulunci, kar fa ka je ka ga wani gini daban na banza ka ɗauka shine a mahariba islamiyya, wasu alamomi na alƙibla na musulunci. To wannan amila biha za ka yi amfani da shi. A daɗin ko a daji ko a gida ko a gari ko a wani wuri haka, sai su yi wata alama da za ta nuna kawai nan gabar ne. Ko da kana cikin tafiya kawai sai a buga mihrabi, a yi alamar mihrab haka, sai a tafi a bashi saboda matafiya, saboda musulmi idan ya zo ya gane ina ne alƙibla, wuri kaza ne. Ban ji ba. Ana aje me? Yawwa, ko ajiye randa, a ajiye abin alwala. Ana inda suka damu da addini kenan malam, masha Allah. Masha Allah, yanzu abubuwa sun canja, sai dai Allah sauƙi. To wasu sun yi magana akan wannan maharib cewa ajiye irin wannan mihrabi wai bid'a ne. To sai malamai suka ce a ba bid'a ba ne, ai bayyana alama ce ta musulunci. Dan mutum ya zo ya dan gina alamar gabar dan wani ya zo ya sallah kuma ya ajiye abin alwala, ba yi laifi ba. Ina fata ana fahimta. Kuma a farkon musulunci a da baƙi matafiya ba sa iya gane alƙibla, ba sa iya fahimtar ina ne alƙibla sai me? Sai da wannan maharif ɗin. Da haka ba laifi ba ne ko da yanzu mutum ko a daji ne ya tsaya ya yi ko da itace ya ɗan yi wani alama haka da zai nuna alƙibla ne, wannan ba laifi ba. Wannan akwai maslaha azima, ba ta cikin bid'a daga cikin bid'o'i da wasu suke faɗa. Wannan mubalaga ne da takalluf a cikin shari'a. Wa yustadallu alaiha fi safari bil qutub.
To a nan gurin malami yana mana bayani akan ana iya kafa dalili da alƙibla, yustadallu alaiha, a kafa dalili da samuwar alƙibla a tafiya da abin da ake cewa alƙutub. Alamar ka gane alƙibla ta sama shine amfani da wani tauraro da ake ce da shi ƙutubi. Yanzu kun ganan wujudul maharib islamiyya ko ikhbaru siqatin bi yaqinin, wani a ƙasa ne. To idan babu siƙa ɗin, babu maharib ɗin fa, to idan kana cikin tafiya to sai ka nemi dare, sai ka bari in dare yayi, ya za ka gane gabar? Ko kuma idan za ka yi sallar magariba ko isha'i kuma baka san ina ne gabar ba, to ka yi amfani da qutub. Qutub wato sunan wani tauraro ne wanda duk taurari gabaki ɗaya suna yi masa fadanci, shi suke kewayewa. Shi ne ake cewa wane ya yi ƙutubi ne. Ina fata ana fahimta. Me yasa aka ce ƙutub? Saboda shi tauraron ƙutub shi baya yawo, a tsaye yake a wajensa, amma sauran taurari suna yawo. Amma tauraron ƙutub baya yawo, amma baqiyatun nujum suna yawo ta dur. To shi kuma sai Allah ya ajiye shi a alƙibla, a gabar yake. Ko yanzu wanda suka san harkar tauraro don suna ɗagawa za ka gan shi a ce wannan kullum yana nan. Amma akwai tauraron da in ka duba yau ka sa alama, yau in ka duba gobe in ka duba ba gan shi a wurin ba. Ko wani ya zo gefensa ko ya tafi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sai ka tambaya idan rana ta yi, wani ina taurarin nan? Idan dare kuma yawan lokacin inda hasken da hasken da farin wata da wata ga su kaca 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 kaca. Kowane tauraro guda ɗaya in ka ɗaga shi girmansa miliyoyin duniya ne. Tauraro ɗaya faɗinsa da girmansa a sama, wannan duniyar za ka saka miliyoyinta a cikinsa. Ƙwarai kuwa. Ai an yi rubutu akan girman taurari. In an gaya maka girman wani abun kawai sai dai ka ji kawai da kunnenka, ba lallai ƙwaƙwalwarka ta iya ɗauka ba. In wannan yana nuna wani abu, to yana nuna mana girman mulki da sarautar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah ƙara mana imani. To amma shi tauraron ƙutubi ba kuma kowa ke iya gane shi ba, sai ƙwararre haziki. Akwai kuma jadi bayan ƙutub, akwai jadi. Jadi a kusa da ƙutub yake, wanda i karanta harkar taurari ya san tauraro, to shine yake ya bambance tsakanin ƙutubi da jadi. To yawanci gama garin mutane jadiyu suke nunawa su ce shine ƙutub ɗin. To amma dai su matafiya wanda kullum suna tafiya a cikin ruwa ko a ƙasa da dabbobi, suna yawan kallon sama, suna iya gane tauraron ƙutubi da jadi. Dalili na biyu da ake gane alƙibla a tafiya, washamsu wal qamar, rana da wata. Ta yaya to rana da wata za su nuna maka alƙibla? Saboda ƙa'idar tafiyar rana da wata, suna tafiya ne zuwa da dawowa, gabar da yamma suke yi, ba kudu da arewa ba. Kun gane? Rana ta fito daga ina? Daga gabar ta tafi ina? Yamma. Wata kuma daga ina yake fitowa? A? Wani lokacin daga gabas, wani lokacin a tsakiya. Almuhim dai tafiyarsa ya je gabar ya dawo ko ya je yamma ya dawo. Daka ana gane ina alƙibla take da tafiyar rana da wata, washamsu wal qamar. Abu na uku, wa manaziluhuma. Manazilu shams wal qamar, masaukan rana da wata shine an-nujum. Inda suke tsayawa a cikin taurari ne. Allahu akbar. In wata ya tafi ya tafi ya tafi baka gan shi ba, ina ake sauke shi? A cikin taurari.
In rana ya tafi ya tafi, ina ake masaukinsa? Taurari. Ya Rab, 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 amanna bik, amanna bik, amanna bika, mun yi imani da kai. Allah ya ce wa huwa alladhi ja'ala lakum an-nujuma litahtadi biha fi dhulumatil barri wal bahr. Taurari, kamar da Qur'ani ya ce a wani gurin, wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Wa alamat, kuma Allah ya ce akwai alamomi, sannan mutane suna gane hanya da taurari, saboda suna tafiya ne daga yamma zuwa gabar ko daga gabar zuwa yamma. Sai dalili na huɗu, wa in ijtahada mujtahidani, idan mutane guda biyu suka yi ijtihadi, suka yi ƙoƙari, ya za su gane alƙibla kenan? Faktalafa jihatan lam yatba ahaduhuma, sai suka yi saɓani. Wani a cikin su ya ce malam can ne gabar, ɗayan ya ce a'a can ne gabar. Kowa ya yi iya ƙoƙarinsa ne don ya faɗi ina ne gabar, ba sun yi saɓani ba. Lam yatba ahaduhuma al-akhar. To yanzu wa zai bi wani a cikinsu? Ni na yi ƙoƙari na faɗa, kai ma ka yi ƙoƙari ka faɗa. To da wani dalili zan sauka daga kan ra'ayina in bi naka? To yanzu a lokacin ya za su yi? Kowa ya sallah inda iya yadda da shi, ka kowa ya bi kowa. Idan wani ya zo yana yin sallah yana kallon can, kai baka yadda ba ne gabar, sai ka ce ga inda ka yadda, to shari'a bata ce sai ka bi shi ba, kawai kai naka, shi ma ya nasa.